Sambo, ku bibiya domin ku karuwa.
Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin shirinmu wato Moment with Bilki Sambo. Ina mana marhaban da fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. Kamar kullum dai muna nan tafe da me yake faruwa a cikin al'ummanmu. A yau na ga ya kamata na nazarci abubuwan da ke faruwa a intanet ga irin yaranmu da yadda suke amfani da shi, wato access na intanet kenan. A yanzu wannan al'amari ya dawo ruwan dare, wanda kowane yaro yawancin za ku ga yaranmu na yanzu suna riƙe da manya-manyan wayoyi. Ba wannan nake nufi akwai illa ba, bai yanda ake amfani da shi. Ya muke lura da irin wannan al'amura? Wace irin illa ko kuma amfani yake gare mu a wannan zamani? Na riga na san a ƙasashe da suka ci gaba suna amfani da intanet, wanda ko a yanzu a wannan lamari na duniya da muke ciki, wato na COVID-19, wanda da yawa da shi suke amfani su koyi karatu suna zaune a cikin gidajensu. Amma kash, a ƙasata wannan al'amari ta kasa wanzatuwa. To ya kasance yara riƙe da manyan waya, ya kasance yara suna da access to internet. What happened? Sai ka ga yadda suke zuwa tashoshi, ko kuma in ce shafukan da suke zuwa suke bincike a ciki, shafuka ne wanda yake lalata tarbiyya. Uwa, uba, wani irin abu kuke, wani irin lura da bincike kuke akan 'ya'yanku akan wannan al'amari? Ban ce kar a bada waya ba, amma ya kamata ya kasance abu ne da muke lura da shi a duk lokacin da yaranmu suke amfani da shi. Akwai wani bidiyo da ya fito kwanakin baya wanda ya masifan ɗagawa duk wata uwa hankali. Wato kuwa wannan inda aka nuno yara guda uku, da wata da ta ɗan fisu da madaidaici da wani ƙarami, suna aikata alfasha. Hasbunallah, wannan daga gani kin riga kin san akan cewa ba wai a wajen iyaye suka hangi wannan abu ba. Dole daga inda suka kalla, ida tashoshin talabishin da ake kallace-kallace ko kuma a cikin wayoyi da suke riƙe da shi. Yaran yanzu they are so innocent, ba lallai ba ne su san illan wannan abun. Su dai kawai idan abu ya kai su a binciken su ya kai su suka je wannan abu, tun suna kallon shi a cikin nishaɗi, zai kasance kuma ya dawo abu ne da suke kwaikwaya. Idan muka duba wannan bidiyon, ran da na kalli wannan bidiyo ban iya bacci ba, because na yi ta nazarin, na yi ta jin tsoro. Yau rayuwarmu hatta kai haka, yara ƙanana za su saka bidiyo yana ɗaukan su suna wannan abun kuma a baza shi a duniya? Kash, wannan al'amari ne da bai yi ba. Iyaye, mu tashi mu farka, mu duba irin amfani da wannan intanet yake mana. Akwai yara da yawa wanda yau za ka ga suna riƙe da waya har tsakar dare. Uwa tana can tana bacci, bata ma san me ke faruwa ba. A wannan lokacin yara sukan shiga su yi abubuwansu, su binciko abin da za su binciko. Shi sa yaran yanzu sun ma fi iyayen sanin duniya, domin kuwa sukan tafi, sukan lula su tafi inda su kansu iyayen ba su isa su je ba, ba kuma a ko'ina ba ne sai a wayoyin da ake riƙe da shi. Mu lura da irin waɗannan wayoyi, mu lura da irin shafukan da suke shiga da shi, domin kuwa kar ya kasance muna tarbiyya, wani can a wani waje yana kunce mana. Akwai wani abu da za ku duba, za ki ga za a ce akwai age restriction kafin yaro ya iya shiga cikin wani shafuka. Amma yaran yanzu, kamar da na ce, wayonsu ya fi namu, sai ya kasance za su iya ƙara shekarunsu domin su samu access su shiga wannan abun. To ashe kuwa wannan abun bai yi ba. Masu amfani wanda suke samun kuɗinsu ta ƙarƙashin wannan hidima na intanet wannan ɗin nan, don Allah idan akwai yanda za ku yi, ku rinka lura da abubuwa da yanda ake baza abubuwa a cikin 'ya'yanmu. Al'ummanmu na Afirka, al'ummanmu ta Najeriya ba irin na can ƙasashe ba ne. Muna da kunya, muna da kawaici. Tarbiyyarmu shine gatanmu. Ina mana fatan alkhairi. Kar ku mance ku ci gaba da kallon Moment with Bilki Sambo. Ku je ku yi subscribing, ku yi sending comment ɗinku, domin kuwa abin da kuke faɗa shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna nan tare domin mu ƙayatar mu kuma faɗakar, shine amfanin wannan shiri. Bisalam.
Moment with Bilki Sambo, ku bibiya domin ku karuwa. Ku nemi shafukanmu, ai zan jero su duk gaba ɗaya. Muna da shi a YouTube, Instagram ma akwai shi kunjiya. Sannan akwai a Facebook, ga sunan zan faɗe shi ‘yan uwa.